Ga wani ya yi tambaya mai muhimmanci, ya ce je ka yi aure zagi ne ko shawara ne? Go and marry na insult abi na advice? Je ka yi aure zagi ne ko kuma shawara ne? Ni a tunanina zagi ne, ba shawara ba ne. Me yasa na faɗi haka? Saboda shi aure abu ne wanda yake buƙatan sai ka shirya, sannan kuma sai ka yi niyya. Me yasa na faɗin cewa sai ka shirya ko ka yi niyya? Shi aure yana buƙatar, are you mentally ready, physical ready, financial ready? Bari za mu fara daga financial ready. Dole idan za ka yi aure sai kana da kuɗin da za ka iya ɗaukan ɗawainiyan matan da za ka aura, cinta, shanta da kuma asibiti da sauransu. Na farko kenan. Na biyu shine financial, na kira financial ready, then physical ready. Physical ready, abin da nake nufi shine lokacin da ka haɗu da yarinyar da za ka aura, za ka samu waƴansu matsaloli, challenges. Misali, akwai wanda kana cikin nema wani zai zo ya ce yana son ta. To wani lokaci sai ka zama ka yi haƙuri, you understand, sai ka fuskanci barazana a familin su, wani zai nuna baya son ka, wani yana son ka, wani yana ƙaunar ka. Haka sai ka yi haƙuri kafin ka aure ta. Mentally da na farko shine mentally shine has to do with dole sai ka fuskanci barazana daga gun yarinya. Misali, dole ne sai ka fahimci cewa su mata mutane ne masu rauni, suna da ƙarancin hankali, suna da ƙarancin tunani. Mace tana tunani kamar ɗan shekara 6 ne, you understand? Duk girmanta, duk shekarunta, za ta yi maka wauta, za ta yi maka yarinta, za ta yi maka shirme, you understand, because tana da rauni. Duk mutumin da aka ce maka yana da rauni, to mutum ne wanda yanda za ka fahimce shi wani fahimta ne wanda za ka yi wa ɗan shekara yaro ƙarami, because yaro ƙarami wani lokaci za ka ga zai yi abu na hankali, wani lokaci za ka ga ya yi abu shirme, to za ka ɗauke shi cewa shekarunsa ne shi ya sa ya yi wannan abu. To haka ma yarinyar da kake tare da ita. Kuskuren da za ka yi a rayuwanka wurin neman yarinyar da za ka aura shi ne ka ɗauka cewa da hankalinka da hankalinta iri ɗaya ne. In ta yi wani abu ka ringa haɗa tunaninku iri ɗaya, to ka yi kuskure. In ka yi wasa za ka zama cikin layin masu aure saki, saboda kai tunaninka cewa kana so ka miƙar da ita ta yi tunani irin naka. To Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maganan cewa ba za ka miƙar da mace ba sai dai ka bi ta a yanda take. Waton ka ringa ɗauka cewa tunaninku ba iri ɗaya ba ne. Tunda tunaninku ba iri ɗaya ba ne, ga yanda take, to sai dai ka bi ta kana ba ta shawarwari. Kana bin ta a hankali, kana gyara ta har ta zo wani lokaci ka ga cewa ta canja. Amma fa ba za ta zama 100% yanda kake so ba. In kuma kana tunanin cewa dole kai sai ka auri mace ta zama 100% yanda kake so ta zama, to ba za ka samu wannan matan ba, sai dai matan aljanna. Amma a duniya ba za ka samu ba. Amma za ka samu wanda za ta kyautata maka, za ka ji daɗinta, ita ma za ka same ta da waƴansu laifi, amma dai maybe za ta zama 60 to 70%, amma ba za ta zama 80 zuwa na 100 ba, zai yiwu ba ma. You understand? Saboda mace ne ita, Allah ya yi su da rauni. So kuskuren da waƴansu suke yi shi ne wai zai ce zai baka shawara, especially wai je ka yi aure. Wannan mutane da yawa suna ɗauka cewa wannan zagi ne kuma cin mutunci ne. Duk mutumin da ka ga ya wuce shekara 25, ko mace ne ko namiji, tana so ta yi aure, sai dai ko wanda ta lalata rayuwanta tun tana ƙarama, you understand, ta wuce wannan shekarun, maza da yawa suka zo suka daina ɗaukan ta da muhimmanci, wato serious, suna ganin cewa ta riga ta lalace tun tana wannan shekarun, ba wanda zai aure ta, sai dai kawai ya zo ya yaudare ta ya tafi, saboda yana ganin cewa ita ba za ta zama matan kirki ba. Waƴannan daban. Amma duk mutumin da ka ga ya kai shekara 25, especially mace, kuma Ta fito gidan mutunci, ba ta yi aure ba, to lokaci ne bai yi ba. Allah zai ba ta miji, lokaci bai yi ba. In dai ta riƙe kanta, ta zama mutumiyar kirki, ta zama mutumiyar kirki, wallahi duk shekarun da za ta yi Allah zai ba ta. Idan kai mutumin kirki ne, za ka samu mutumiyar kirki ka aura. Amma in dai kai mutumin banza ne, to za ka auri mutumiyar banza ne. Wannan haka yake. You understand? Ko dole mutumiyar banza in dai baka daina abin da kake ba. Amma in ka daina ka tuba, to za ka auri mutumiyar kirki. Wannan gaskiya ne. Shi aure abu ne wanda Allah ne yake kawowa. Duk yanda ka shirya za ka yi aure, za ka ga ka nemi wannan sai ya zo kusa, aure ya zo kusa, sai ka ga abu ya zo ya canja. You understand? Kun samu matsala. Dama ba matanka ba ne. Ka zo ka nemi wannan har ka kai sadaki, an samu matsala, kun rabu. Ka zo ka nemi wannan, kun rabu. Ka zo ka nemi wannan, kun rabu. To haka ne, lokaci ne bai yi ba. In dai lokaci ya yi, to fa za ka yi aure. Ko baka shirya ba, za ka ga auren ya zo. You understand? To lokaci ne ya zo. Kuma kowa da matan shi. Duk yanda ka samu barazana ko daga gun gidan su yarinya ko daga wani wanda ka samu tsangwama, in dai aka ce wannan matanka ne, babu yanda suka iya, sai ka auri wannan matan. So aure wani abu ne wanda Allah ya rubuta. Za ka ga wani yana shekara 19 ya yi aure, wani yana shekara 20 ya yi aure, wani kuma yana shekara 25 ya yi aure. Aure ba dole sai ka samu dukiya ka yi aure ba, a'a. In kana da shi daidai gwargwado ka yi aure. Shi aure kansa ma arziki ne saboda ibada ne. Ka tambayi duk wanda suka yi aure, wallahi arzikinsu ya zo ne a lokacin da suka yi aure. Za ka ga yanda yake samu bayan da yake samu a aure ya fi lokacin da yake zaune ba aure. Za ka ga Allah ya buɗa masa, yana ta samun alheri, arziki yana ta zuwa mishi. Albarkan aure ne. Mutuncinka ma daban yake da darajanka. Da zaran wani ka buɗe baki ka ce masa baka da aure, zai ringa kallon ka fankan fiyo. Amma kana da aure ka ce eh, daga nan zai baka daraja. Zai ɗauke ka da kima saboda aure. So aure yana sa mutum ya ringa ɗaukan ka da kima da daraja da mutunci. Yanda mutane za su ɗauke ka daban. Yanda mutane za su ɗauke ka, yanda za su ɗaga martabanka su daraja ka in kana da aure. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba idan kuna neman videos makamancin haka. So aure yana da albarka amma lokaci ne. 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 Wannan tambayan da mutane suke, yaushe za ka yi aure? Wannan ba shawara ba ne, zagi. Idan kana cikin layin mutanen da suke wannan tambayan yaushe za ka yi aure, to ina gaya maka yawancin mutanen da ake tambayan su wannan tambayan, wallahi ba sa so. Ransu yana ɓaci, suna cikin baƙin ciki, ba sa son wannan tambayan. Ko mace ne ko namiji, ko wane irin mutum ne, kar ka yadda ka zama layin cikin mutane ka tambayi mutane yaushe za ka yi aure? Me yasa baka haihu ba? Kalmar mutumin wannan kalma, kalman ba daɗi. Kar ka zama cikin layin, kar ka zama wani baya so ka tambaye shi wannan tambayan fa. Akwai wani babban mutum ne, malami ne, yana yawan tambayan wani saurayi yaushe za ka yi aure, ashe baya so. Amma bai taɓa gaya mishi ba. Ranar da ya tambaye shi, wallahi sanda ya masa tatas ya zage shi, ya ci mutuncin shi, kuma yana ganin shi da mutunci saboda baya so, ya rasa yadda zai fito ya gaya mishi baya so, amma bai gane ba. In kana cikin layin masu wannan tambayan ka daina. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.